Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta kafa kwamitin mutum biyar da za su jagoranci al'amuran ƙungiyar har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓen sabbin shugabanninta. Rusa shugabannin ƙungiyar da adadin mulkin su ya ƙare tun ranar 23 ga watan Maris na shekara ta 2022 ya faru ne biyo bayan ƙorafin da Khalid Salisu na jaridar Sky ya gabatar, inda Surajo Muhammad da Muhammad Shehu na jaridar Legacy suka goyi bayan shi. Sakataren yanki na ɗaya na ƙungiyar, wanda shine yankin Arewa ta Yamma, Abdulrazak Bello Kaura ne ya rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar.
Nigeria Union of Journalists and always in the interest integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Nigeria Union of Journalists.
Mai haraji Altuna Sale dai ne ƙungiyar ta aminta ya zama shugaba, inda Ahmad Sani Tsafe ya kasance a matsayin sakatare, sai Rabi Yusuf Ma'aji, yayin da Jamilu Ibrahim Gusau da Lawali Tsalha suka kasance a matsayin mambobi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Chief Chris Isiguzo, wanda mataimakin shugaban ƙungiyar na yanki na ɗaya Muhammad Tukur Umar ya wakilta, ya yi kira ga sabbin shugabannin ƙungiyar da su iya ƙoƙarin su wurin kawo ma ƙungiyar ci gaba.
Alhamdulillah, aikin nan namu mun riƙe da daraja, yana daraja, mutane na mutunta mu, sai mun zuba da mutuncin da Allah a riƙe kuma a haɗa kai. Allah ya nuna mana ayi zaɓen nan lafiya, kuma Allah ya taimake mu.
Da yake jawabin amincewa da karɓar shugabancin ƙungiyar, sabon shugaban ƙungiyar, Mai Haraji Altuna Sale, ya yi alƙawarin iya ƙoƙarin shi wurin kawo ma ƙungiyar ci gaba mai ma'ana.
Insha Allah mun yi alƙawali, ni da mutane na kwamiti ɗina, duk za a yi za mu ɗauka nauyin da wannan gida ya dora mana. Duk za a yi za mu iya na ƙoƙari na ɗan adam, ba za ba kunya ba, insha Allah.
A jawabin shi na godiya, tsohon sakataren ƙungiyar wanda ya jawabi a madadin tsofaffin shugabannin ƙungiyar, Nasiru Shehu Aula Dabba Kalle, ya gode ma ɗaukacin mambobin ƙungiyar bisa goyon bayan da suka basu a lokacin da suka gudanar da shugabancin su. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.